To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, da sanyin safe yau Laraba hukumomin ƙasar Koriya ta Kudu sun tsare tsigaggen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol, kamar yadda kwamitin da ke bincikensa na ƙasar ya sanar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta faɗi yau Laraba cewa an samu ɓullar cutar da ake zaton cutar Marburg ce da ta halaka mutum takwas a wani yanki na arewacin Tanzania. Haka kuma za a yi cewa jama'a yammacin ƙasar Ukraine sun faɗi yau Laraba cewa wani harin makami mai linzami na Rasha ya afka kan wasu gine-gine masu muhimmanci a yankin Lviv.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa tun bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu a kan dokar aikin soja mai lamba 26 wadda ta haramta wa dakarun ƙasar jerin wasu abubuwa, ciki har da luwaɗi da maɗigo da kuma shiga ƙungiyoyin asiri, masana ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu.
Abin da so ka duba na ɗaya dai, ba a shiga haƙƙinsu ba. Ma'ana dama mu a ƙasarmu ta Najeriya akwai dokar da ta hana irin wannan. Na ɗaya luwaɗi, maɗigo da sauransu, kuma magana cewa wai za ka kai aure jinsi ɗaya.
Barista Yakubu Salabawa kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa ma'aikatar ministan tsaron Nijar ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya da kamfanin man ƙasar China na WAPCO don magance duk wani cikas da ake fuskanta a ayyukan jigilar ɗanyen mai daga jamhuriyar ta Nijar zuwa waje. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma Zainab Babaji za ta gabatar da shirin zamantakewa wanda ya leƙa jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, inda ya duba matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin 'ya'ya mata. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniyan. Da sanyin safe yau Laraba hukumomin ƙasar Koriya ta Kudu sun tsare tsigaggen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol, kamar yadda kwamitin da ke bincikarsa na ƙasar ya sanar, bayan kwashe sa'o'i 5 a harabar gidansa da ke kan tsauni mai cike da tsaro a birnin Seoul. Ayarin motocin Yoon sun isa ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, inda aka yi masa tambayoyi a wani binciken cin amanar ƙasa da ya shafi ayyana dokar ta ɓaci ta soja a watan da ya gabata. Daga bisani an kai shi wani wuri da aka tsare shi a kusa da babban birnin ƙasar. Yanzu haka dai hukumomi na da sa'o'i 48 kafin su yanke shawarar ko za su gabatar da sammacin kama shi ko kuma a saki Yoon, wanda aka tsare shi ne karan farko da aka kama shugaban Koriya ta Kudu mai ci da aka tsare a hannun 'yan sanda. Makonni da dama ne dai Yoon ke tsare a gidansa na shugaban ƙasa, wanda ke kewaye da waya kuma da shingen motocin bas da aka cika makil da wasu sauran motoci. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta faɗi yau Laraba cewa an samu ɓullar cutar da ake zaton cutar Marburg ce da ta halaka mutum takwas a wani yanki mai nisa na arewacin ƙasar Tanzania. Shugaban hukumar WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya faɗa cikin wata sanarwa da aka fitar cewa suna sane da mutum takwas waɗanda suka kamu da cutar zuwa yanzu, ciki har da mutum takwas da suka mutu. Suna sa ran ƙarin waɗanda za su kamu da cutar cikin kwanaki masu zuwa yayin da ake ci gaba da sa ido kan cutar. Kamar cutar Ebola, ƙwayar cutar Marburg ta samo asali daga jemagu, kama wato tana yaɗuwa tsakanin mutane ta hanyar wato kusanta da ruwan jiki da mutane da suka kamu da cutar ko kuma wurare kamar zanen gado da sauransu. An kai wani samaman haɗin gwiwa tsakanin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da kuma jami'an Hisba a gidan wani malamin addini mai suna Malam Kawu da ke gudanar da wani gidan da yake ikirarin cewa cibiyar gyara tarbiyyar kangararrun yara ne da masu shaye-shaye. A shirahi da Muryar Amurka, Barista Aminu Balaraba Isa, babban kwamishina a hukumar Hisba, ya bayyana dalilin kai samaman a gidan Malam Kawu da kuma kama shi da yaran da suke gidan.
Wannan gida da yanzu muka je aka yi wannan sumame, gida ne wanda korafe-korafe yawa na al'umma na abubuwa da ake aikatawa, na abubuwan da basu dace ba a wannan gida. Maimakon iyaye sun ɗauki yaransu sun kai su saboda shaye-shaye, saboda ɗauke-ɗauke a gida, sai zama wani abu kuma yaran suke daɗa koya a wannan waje wanda fiye da abubuwan da suka saba a gidajensu. Karamin misali, akwai farko da muka kai ziyara gidan, mun ga an cakuɗa ƙananun yara da yara balagagu, ba kuma yara balagagu kaɗai ba, har da wasu zaka samu ba 'yan ƙasashen Najeriya ba ne, kamar Cameroon da Cote d'Ivoire da Niger.
Da Ghana da wasu ƙasashe duka an ɗauko su, an zo an cakuɗa su da ƙananun yaran wanda ba su ci wuce shekara 10 zuwa 15 ba, wanda wasu da yawan su mun ɗauke su mun kai su har asibiti, wanda likitoci sun tabbatar an lalata da su da abubuwa da marasa daɗi wanda muka samu a wannan gida. Kuma wannan gida a taƙaice gida ne wanda yake da hatsari ma security jihar Bauchi. Kamar yadda na faɗi, akwai 'yan ƙasashen waje wanda suka aikata manyan laifuffuka a wasu wajaje, amma an zo an ɓoye su a wannan gida ɗin. Muka samu sahalewa na zuwa a kwashe waɗannan yaran. Kamar yadda yanzu muka je muka kwaso su, za mu nemi iyayensu mu mai da su. Shi kuma abubuwan da ake zargi a kansa, idan ya tabbata, al'umman jihar Bauchi za su ga yadda doka za ta yi aiki akan waɗannan abubuwa da ake zarge-zarge akan shi wannan mai wannan gida, Malam Kawu.
To an jima kaɗan Sarfilu zai dawo da ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Tun dai bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu akan dokar aikin soja mai lamba 26 wadda ta haramtawa dakarun ƙasar jerin wasu abubuwa, batun ke jan hankali a ƙasar. Masana harkar shari'a da masu sharhi kan lamuran yau da kullum sun tofa albarkacin bakinsu game da tanade-tanaden kundin tsarin mulki da kuma haƙoƙin bil'adama. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Dokar soji sashi na 26 da aka yi wa gyaran fuska, dokar kuma da ke ci gaba da ƙara jan hankali. Dokar da ta haramta wa sojojin Najeriya aikata luwaɗi, maɗigo, auren jinsi da duk wani nau'i irin na 'yan daudu. Dokar kazalika ta haramta wa sojojin yin zane a jiki, wato tatu, ko jami'i ya sanya suturar da ba na jinsinsa ba ne, ko yin yanayi irin na mata maza, shiga ƙungiyoyin matsafa ko kuma harkoki irin na siyasa. A cewar mai fafutukar kare 'yancin ɗan adam, Barista Deji Adeyanju, na ganin wannan gaba kan ba su da ja akan wannan tsari.
To ai in kuma dokan kasa ya haramta abin, me kuma wani zai iya ce a kan shi? Tunda maganan doka yake magana. Tunda magana fi sabilillahi ne, saboda duk abubuwan da muke yi, tabbas mun san cewa mutane suna da dama yin abubuwan da ya shafe su da kuma neman kansu yanci, amma ai duk wani yancin da zaka nema, ai zaka nema ne bisa ga dokan kasa. Tunda dokan kasa ta hana abin da doka kasa ta ce, doka kasa ta haramta irin wannan rayukan.
To sai dai kuma ga fitaccen lauyan tsarin mulki mai kare haƙƙin bil'adama, Barista Yakubu Sale Bawa, da ke goyon bayan wannan kunshin doka. Amma duk da haka ya ce akwai inda dokar ta ci karo da 'yancin ɗan adam.
Eh to, Hajji Hassan, abu da so ka duba, na ɗaya dai da farko ba a shiga haƙƙinsu ba. Ma'ana dama mu a ƙasarmu ta Najeriya akwai dokar da ta hana irin wannan. Na ɗaya luwaɗi, maɗigo da sauransu, da kuma magana cewa wai za ka kai aure jinsi ɗaya. Same sex marriage. Already muna da doka da ta hana wannan.
Me suke magana a kai? Idan suka ce cross gender dressing, to ai shi wannan is not definitive, is relative ai. Me suke magana? Amma kuma da abin da ya shafi wannan kuma ya shiga wani abu daban ai. Wani ya ce zai da to ba doka da ta hana wannan ai. Wani zai can decide ce zai yi din, ba doka da ta hana shi ai. Da zana wani abu a cikin can ya so ya tafi. Kuma na da maganan cross gender dressing din shi ma ya kamata me suke magana a kai. Me zai defining this cross gender an mutum wani ya sa kaya? An gane me suke magana.
To ko me masana tsaro ke cewa akan haka? Dr. Kabiru Adamu shi ke zama shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel.
Ba namu fahimta da tunani, dukkan wayannan abubuwan da abin da ya kama da shi luwaɗi, maɗigo, irin tatu-tatu, wayannan maki-maki da ake sakawa, zane da sauransu na jiki, to ba su da wani kai tsaye wadda za a ce za su shafi aikin soja. To amma da yake al'adar ƙasa da kuma addininmu a Najeriya, Musulunci da Christianity, ba su amince da wayannan ɗin ba, to kaga ita rundunar sojan Najeriya ta yi ƙoƙari ta saka wayannan a cikin shi wannan kundi na aiki, service handbook kenan na soja, kuma don gudun abin da zai iya biyo baya in aka bar irin wayannan din, zai iya kawo rabuwan kawuna a cikin bangarori da runduna na sojan Najeriya din, wanda kuma zai iya shafar misali yadda ake aiki.
Kokarin da muka yi domin jin ɓangaren sojan Najeriya, abin ya ci tura. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Madalla a gaida Hassan Maina Kaina. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Jami'ai a yammacin ƙasar Ukraine sun faɗi yau Laraba cewa wani harin makami mai linzami na Rasha ya afka kan wasu gine-gine masu muhimmanci a yankin Lviv, Wani ɓangare na jerin hare-haren shugaba Vladimir Zelensky ya ce sun haɗa da makamai masu linzami 40 da jirage marasa matuƙa 70. Zelensky ya ce hare-haren da Rasha ta kai sun haɗa da kan cibiyar iskar da makamashi da ke kula da rayuwar al'umma. Ya ce ya gode wa sojojin tsaron sararin samaniya dukkan sassan da ke tsare su, ya kuma ce sun yi nasarar kula da kare makamashinsu. Duk da haka, dole ne su ci gaba da ƙarfafa ƙarfin gwiwa a sararin samaniya Ukraine. Ya ce alkawuran da abokan ƙasashe suka yi a tsaron NATO, wato a taron NATO a Washington, kuma har yanzu akwai sauran tallafi da ba a cika ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Ta la'akari da irin illolin da 'yan ta'adda ke wa bututun man fetur a jamhuriyar Nijar, ma'aikatar ministan tsaron ƙasar ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya da reshen kamfanin man ƙasar China na WAPCO da ke Nijar, da nufin magance duk wani cikas da ake fuskanta a wurin ayyukan jigilar ɗanyen mai daga jamhuriyar Nijar zuwa waje. Dama dai akwai yarjejeniyar harkar sayan ɗanyen man fetur da jigilarsa har bakin tekun ƙasar Benin ta tsakanin ƙasashen biyu. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Jamhuriyar Nijar ta hanyar ma'aikatar ministan tsaro na ƙasar da General Brigadier Sani Kashe magatakarda wannan ofishin ya wakilta da wakilan kamfanin WAPCO Niger West African Oil Pipeline Company sun rattaba hannu domin ba da tsaro irin na ko a rai ko a mutu a kayan aikin haƙuwa, sarrafawa da majigilar man fetur na jamhuriyar Nijar da bututun man ƙasar da tsawonsa ya kai sama da kilomita 2000 zuwa ƙasar Benin. Malam Siraji Sani mai kaset mai nazarin lamuran ƙasa da ƙasa ne a jamhuriyar Nijar.
Nesa ba kusa ba, idan China ta kama, China ta yi nisa game da gansai ma. China ta yi nisa game da tsaro saboda mi suna da kayayyaki na technology wanda ke iya ganin mutum kake zo ga abu. Sai mu ce maka kaga alhamdulillah, idan China ta kama, in Allah ya so, Nijar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ko in ce ta biya, saboda duk wani mugu wanda zai zakuwa daga nesa shi banna daga nesa, China za ta iya gani, za ta iya kawa abubuwa wanda za su kawo irin su kumbo, irin sauransu, wanda dan ta da ya zo cikin ana ganin shi a niyya a sa dogon ko wani abu shi wace shi. Kaga sai mu ce wannan ba ƙaramin tunani ba ne gwamnatin Nijar, kuma haka ake so kowace ƙasa in za ta shigo ya zama in za ku ga ta yarjejeniya ta kasuwanci da ita, to ku sa yarjejeniya hada ta tsaro.
Wannan yarjejeniyar tana la'akari da hare-haren da ake kai bututun man ƙasar, inda kuwa ƙarshen makon jiya waɗansu 'yan ta'adda sun kai masa hari a yankin yayin tseka kamin su arce zuwa tarayyar Najeriya. Baya ga a farkon watan Disamba shekarar ta gabata, jami'an tsaro guda uku na ƙasar Benin daga cikin masu kula da bututun man suka hallaka hannuwan 'yan ta'adda wajajen garin Malanville. Shin menene amfanin wannan yarjejeniyar ga ƙasashen Nijar da China? Ita ce tambayar da Nima Mamman Sani mai nazarin lamuran tsaro a Nijar.
Amfani na farko ga ƙasar Nijar shine wannan hasashen da Bankin Duniya ya kaga zai tabbata lalle haka nan ne, adadin man da ake hidduwa za a rinka hiddo shi, sannan kuma zai kare ƙasa ya zamanto an samu tsaro ga ƙasa kwa wannan duk hare-hare kin da ake ƙoƙarin yi kaga ba za a samu a yi su ba. To na biyu, abin da shahi ita kuma ƙasar China, ita ma da yake ta yi finansiyan kuɗinta a cikin haƙuwan man, ita ce ta sa kuɗi ta yi komi da komi kenan, kaga ita yanzu kamar za ta kare muradunta na abubuwan da kuɗin da ta sa a cikin harkar man, kuma kaga kenan abin da za ta samu a haƙoƙin da shi za ta samu ta da kuɗinta kuma da adadin lokacin da yarjejeniyar ta aje. Idan haka duka alfanu ne ga 'yan ƙasa da ƙasa da kuma ƙasar China.
Ƙasar China za ta taimakawa da jirage marasa matuƙa ko drone da kumbo da ma tauraron ɗan adam masu hango makiya daga nesa domin kare wannan bututun na jamhuriyar Nijar. Duk da yake yarjejeniyar bata fayyace saddabarun tsaron da ƙasashen biyu za su yi aiki da su ba wajen kare muradunsu na harkar man fetur a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Kasancewa a yankin yayin mun tsaka ne 'yan ta'adda ke damuwar bututun man na Nijar a baya-bayan nan, shi ya sani tambaye Abdurrahman Idrisa Kaɗa soja, tsohon sojan ƙasar, akan menene ya sa 'yan ta'addar damuwar wannan yankin.
Da yake faruwa wannan yanki tsakanin mun tsaika, tun da ka san iyakoki addakwai nan, saboda iyaka addakwai da Najeriya, kuma 'yan ka ɗauki wancan ɓangare inda suke hito, akwai inda hanya wadda suke hita ta iyaka da Mali. Kuma wannan yanki kamar yanki ne wanda can in sun ka sha wuta, an ka ba su wuta da can, to mahukarsu su bi wannan yanki su tsallaka su yi Najeriya, tun da nan ne headquarters, nan ne cibiyar su take su 'yan ta'adda. To kuma akwai 'Yan ta'adda na Najeriya ko su waɗanda suke leƙo wannan yanki. To kashi abin da ya sa wannan yanki yake da matsala ɓangaren tsaro.
Wannan yarjejeniyar tsakanin China da jamhuriyar Nijar za ta kawo ƙarshen har-haren da ake kai kayayyakin ayyukan fetur a jamhuriyar ta Nijar tare da kare muradun ƙasashen guda biyu a wannan fannin a ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.